Dole sai ya kai. Da sallah, da azumi, da itikafi, da haji, da umra, da tsawafi da Ka'aba, da kuma koyi da liman. To wa'annan abubuwan guda bakwai in mutum ya fara sai ya kai su. Salatun summa saumun wa atikafun wa hajjin wa atimarun wa dawafi wa sabi'u atimamun wajibatun tamaman bishuru'i wa la khilafu wa qadi'uha bila uzrin yu'idu wa qadi'u ma siwaha la yahafu wa waraha bi mutasalin halilun lahu tawrihu fi fiqhin yurafu. To shi Halil ya kawo wa'annan guda bakwai a cikin muhtasar, amma sai dai ba ya kawo su waje ɗaya ba ne. Ba ya kawo maganar waje ɗaya ba ne, shi Halil ya kawo su a cikin muhtasar. Cewa wa'annan abubuwan guda bakwai mutum ya fara su wajibi ya cika su a masabar Imam Malik. Sauran abin da yake ba wajibi ba, dan mutum ya fara ya sa kansa yi, ya fara kuma sai ya bari, to wannan ba komai, ba komai. Masabar Abu Hanifa su sun tafi kan cewa duk wani abu ma mutum yana farawa sai ya zama wajibi a kansa sai ya karasa, tunda Allah ya faɗa cewa ya ayyuhal ladzina amanu adi'u Allah wa adi'u rasulahu la tubtilu a'malakum. Yace tunda aka rafa a amalu ga wato jam'i, in aka rafa yana nuna umumi, wal jam'u za'irafatin aw alwala ahada lahu wa qila laysa musdala, inda su ya kawo a Kawkabus Sadi. Sai za ta suwa na fiyawa sai suka tafi kan cewa duk wani abu ma wanda yake nafila in mutum ya fara ya zama lalle a kansa. Shafi'awa ko suka ce a'a, ai duk abin da yake nafila yana nan a matsayinsa na nafila, ko ka fara shi kana da dama, tunda ma ga hadisi ya zo as-sa'imul mutadawwi'u amiru nafsihi, mai azumi wanda yake na tadawu'i shi ya mallaki lamarin kansa, tunda azumin na tadawu'i ne. Sai ai shi kenan wanda su din yake faɗa a cikin Kaukabu, wa bishuru ila nulzimuhu wa qala Nu'manu bala wal hajja alzim bit tamam shura'a ila maqamin ahadin tadawu'a. A waje ɗaya ne su ma Shafi'awa suka dace da Malikawa da kuma Hanafiyawa, shine hajji. Hajji wanda mutum ya fara shi ko da na nafila ne, to wajibi ne sai ya kai. Saboda ne? Saboda shi hajji ai wajibi ne, farilla ne akan dukkan musulmi a kowace shekara a samu waɗanda za su, inda zai haɗu, inda zai dace a ce dukkan musulmin duniya sun yi hajji, ba wani wanda bai hajji na farilla ba. To duk da haka idan watan Zulhijjan nan ya zo, Arfa ta taho, to wajibi ne a samu waɗansu cikin musulmi wanda za su je su ɗau niyya su hajji a wannan shekara. In ya zama aka samu wata shekara da ba a yi hajji ba, to duk musulmin duniya sun yi zunubi, duk musulmin duniya sun yi zunubi. Amma an samu waɗanda suka yi, to sun ɗaukewa waɗanda ba su yi ba. Hajji yana cikin abin da yake faru kifaya, ake neman zuwa da shi akan jama'ar musulmi. Waɗanda suka zo da shi sun tsayawa wanda ba su zo da shi ba a wannan shekara. To ya sa shi yakan iya zamowa faru aini, yakan iya zamowa faru kifaya, yakan iya zamowa kuma mustahabbi. Yanzu yakan iya zamowa mustahabbi.
إن حلف عليه بالطلاق
Shi yasa wayansu wato masu ƙoƙarin kyautata niyya, wanda suke magana cewa duk abin da bawa zai iya ringa duban niyyar da tafi dacewa ya yi wannan abin a kai. To su ko da hajjin za su yi na taɗawu'i, sai su ɗau niyya da cewa za su yi hajji daga musulunci, shi kenan sun samu ladan faru kifaya a wannan hajjin kenan da suka. Saboda wato cewa zamowar hajji wajibi a kowace shekara akan musulmi, a samu ko da dukkan musulmin duniya sun yi hajji, cewa a samu waɗanda za su tsaya, kada a ce ranar Arfa ta zo, Arfa ɗin nan ba kowa. To in mutum ya da wannan niyyar shi kenan.
Dan cewa duk sun yi.
Ko da cewa duk sun yi, to wajibi ne dai a samu waɗanda za su je su tabbatar an tsaye da Arfa. To wanda Shehu Halil ya kawo a farkon babu jihadi. To
Wala wani
ina?
Ko an taɗawi an sauri wani zafi da aure zafi ciki waje man.
A shi ma bai halatta ya ci ba, bai halatta ya sha azumi ba. To sai ne yake? To ko ka ƙara sai a rage a karatun hadisin ko ana ta sauƙi ko?
وإن حلف عليه بالطلاق الثلاث.
Wa in halafa alaihi bi talaqi salasi, bai halatta fa ya ce zai sha azumin nan nasa na nafila da yake ba, ko da wanda ya masa magiyar nan cewa wallahi in bai karya azumin nan nasa ba, shi ko matarsa ta saku saki uku, to ya to shi kenan sai matar tasa ta saku saki uku.
Amma bai halatta ya ce zai karya azumin nasa ba. Don cewa wai auren wannan ya samu tsira, a'a, sai ya ƙyale shi, shi ya jawo wa kansa. Sai dai waje ɗaya inda malamai suka ce cewa a nan abin da ya dace ɗin ya karya azumin nasa, in ya so ya rama kuma, shi ne inda yake ya ji tsoron cewa shi mutumin shakuwarsa da matar ta kai inta, ana jin tsoron idan aka yi kuci da cewa mata su suke uku gare shi ba iya haƙuri zai ba, yiwuwa abin da yake haramun ya afku tsakaninsu. To nan sai a koyaushe idan haramun zai afku guda biyu ko fiye da biyu, sai a dubi wanne ya ɗan fi sauƙi. To a wannan halin wannan ne cewa ya kare azumin nasa ya fi sauƙi da a ce wani abu ya afku tsakanin matan nan da shi wannan mijin da ya rantsuwa da sakin ta uku. Sai ya sha don ya ci gaba da aurenta, shi wannan auren ya zama yana nan, amma kuma zai rama dai duk da haka, illa iyaka cewa a wannan halin bai yi zunubi ba da ya sha ɗin.
أو الإتق هنيسة.
Wa awil itki, ko da ya rantse gare shi cewa idan bai sha azumin nan ba baiwarsa ko bawansa sakakke ne ko duk bayansa ma sakakku ne, to hunnisa, sai a sa dai shi wanda ya rantsuwar ya kare, ba za a ce shi wannan ya karya azumin ba, sai a ce ta gyale shi, sai dai shi ɗin nan ya zama masalan a baiwa ce yake da ita sadakarsa wadda da ita yake zaune, kuma an san shaƙuwarsa da ita ba zai iya haƙura da ita ba, ko da an ce ta ‘yanti ɗin nan, to ta abin da yake ba daidai ba zai shiga tsakaninsu. Ta wannan halin ya fi ya sha azumin don ya zamo bai wannan ba ta ‘yantu ba, ta ci gaba da zama tare da wannan mai gidan nata wanda ya yi wannan rantsuwar. An ya so ya sha azumin amma kuma ya rama, wajibi ne ya rama. To
إلا أن يكون أحد والديه.
illa an ya kuna ahada walidaihi, sai dai idan ya zamo wanda ya masa ganiyar nan cewa ya je ya sha ɗaya ne daga cikin mahaifansa. Mutum yana azumin ta ɗau'i, sai mahaifinsa ko mahaifiyarsa ta ce, a da Allah ka bar wannan azumin ka je ka sha, shikenan wannan sai ya sha kuma ba ramuwa a kansa, ba sai ya rama ba.
أو شيخه.
Ko ya zamo shehinsa, illa an ya kuna shehahu, sai dai idan ya zamo shehinsa ne na ɗariƙa wanda yake ya riƙe alkawari gare shi cewa lallai zai bi shi, to a wannan halin wajibi ne a kansa ya bi shehin nasa ya sha azumin, ya sha azumin in ya kuma ba ramuwa a kansa, ba ramuwa a kansa. Daga na aka san cewa ashe bin shehi wato abu ne mai girma. Ma hurmatu shehi illa hurmatullahi, fa qum biha adaban lillahi billahi. Ma hurmatu shehi illa hurmatullahi, fa qum biha adaban lillahi billahi. To wanda yake ya riƙe alkawarinsa cewa zai yi shi wannan, sai ya bi shi ya sha azumi, ya bi shi ya sha azumi.
إنه يطيعه.
Wannan wajibi ne a kansa ya bi shi ya sha azumin, kuma ba ramuwa a kansa, ba ramuwa a kansa. Kuma su wa'annan guda uku nan da aka ambata, ko da ba su rantse ba, ko da cewa suka da Allah ka je ka sha, shi ne nan, shi ne wannan sai ya je ya sha, shi ɗan nan sai ya je ya sha, ko muridin nan sai ya je ya sha, sai ya je ya sha.
نعم. إذا كان على وجه الرأفة.
Idan da ya zamo su iyayen da suka yi masa umarnin da ya je ya sha dangane da suna jin tausayinsa ne, suna tausayinsa ne,
لإدامة صومه.
saboda ya daɗe yana azumin nasa, ba wai kawai don su hana shi ma'abuta fitina ne kawai ba. Ehe, wato wannan ƙaidin na ƙarshe ya koma kan su mahaifa, ba wai shi lalle na shehin ba. To wato daga nan za a san cewa ai masalan to ko da an ce ziyara ai an sota, sai shehin ka ya ce a to shikenan kakkai ziyara, kakkai ziyara. To ai shikenan abin da yake wajibi ma an ce in shehin ya ce ka bari, wajibi ka bari, kuma in ka bari din ba komai. To balantane ne abin da yake mandubi ko sunna, dan ya ce ka bari, in ka bari din kuma sai abin da yake wajibi ma an ce in ya ce ka bari, wannan azumin wajibi ne, amma tun da ka fare shi, tun da ka fare shi ya zama wajibi. To amma aka ce in ya ce ka bari to ka bari din. To ballantana kuma abin da yake mandubi ko sunna, gargari a ce mandubi ne ko sunna ne. To dan ya ce ka bari, ka alkawarin za ka bari, a wani bai kamata ba a ce zai kawo wannan cewa ai ya hana ka aikin alheri ba. Rashin sani ne, rashin sanin yadda aka tsara addini ne ma a gaba ɗaya. To.
نهار رمضان عمدا.
To wa man afdara, wanda ya sha azumi fi nahari ramarana, a cikin yinin Ramaran, amdan da gangan, wanda duk ya sha azumi a cikin wunin Ramaran da gangan
أو سهوا
koko da rafkanuwa,
وجب عليه قضاؤه.
to rankon wannan azumin wajibi ne a kansa. A musulmi gaba ɗaya, duk malaman musulmi sun yi ittifaki kan cewa wanda ya sha azumin Ramadan da gangan to wajibi ne ya rama wannan azumin.
نعم.
Masabar Imam Malik, Allah ya dagare shi, sun tafi kan cewa wanda ya sha azumin Ramadan da mantuwa shi ma wajibi ne ya rama, saboda duban cewa wato a sauran farillai kamar sallah, a wanda yake aikata wani abu da mantuwa wanda zai bayu zuwa cewa ya kishiyanci ita sallan nan, za a yi masa hukunci da cewa sallar tasa ta ɓaci. To ashe kenan azumi ma sai ya zama bisa wannan, tunda dai ma'anar azumi kamewa daga cin abinci ko duk wani abu wanda zai sa bawa ya zamo ba cikin azumi yake ba. To ashe wanda ya aikata ko da da mantuwa ne, azuminsa kenan ya warware. Shi yasa akwai hadisi wanda aka rawaito daga Annabi sallallahu alaihi wasallam da yake cewa wanda ya mance ya ci ko ya sha yana azumi, to ya cika sa azuminsa, Allah ne ya ciyar da shi ya shayar da shi. To sauran malamai sai suka ɗauka cewa wannan hadisin ya nuna cewa wanda ya sha azumi a cikin azumin Ramadan ya sha da mantuwa, to azuminsa yana nan kenan, ba zai rama ba. Amma Masar Imam Malik sai suka ce a'a, ma'anar ya cika sa azuminsa ya ƙarasa abin da ya rage, kai ya ce dan ya ci da mantuwa bara ya ci gaba da ci, a'a, wajibi ne ya ci gaba da kamewa, wajibi ne ya ci gaba da kamewa kamar sifar mai azumi, amma ba ya nuna cewa ba zai rama ba. Ba ya nuna cewa ba zai rama ba. Wato nan yana daga inda yake an samu saɓanin fahimta tsakanin malamai. Masabar Imam Malik dai shine cewa zai rama, wanda ya sha cikin azumin Ramadan da mantuwa to zai rama. Wasu masabobin kuwa kamar Shafi'awa, Hanbaliyawa da Hanafiyawa ma sun tafi zuwa cewa a'a, ba ranko a kansa saboda wannan hadisin, saboda a wajensu sun ɗauka cewa ya cika sa azuminsa ya nuna cewa ashe azumin yana nan kenan, tunda abin da yake akwai shi shi ake cewa ka ƙara samun a ƙarasa shi, amma abin da babu ai sai a ce to sai dai a yi kaza dai a maimakon sa, wancan dai babu shi. To wannan tunda aka ce ya cika sa azumin sa, sai akwai azumin kenan. Su kuma Malikawa sai suka ce a ai azumin da ake faɗa akwai ana nufin ainihin kamewa, amma ba wai ainihin azumi na ma'ana ne yake sannan da akwai shi ba, tunda kamar sallah ne, wanda yake sallah dan ya aikata abin da alwalarsa za ta warware da mantuwa, sallarsa tana nan? Ai sallarsa ba ta nan. To azumi ma ai haka ne, azumi ma haka kenan zai zamo. Shi yasa wato kamar sun ɗau kiyasi ne a nan, sun yi tahasisin abin da za mafhumi, sun yi tasisin mafhumi da kiyasi a nan a masabar Imam Malik. To
ويأثم إن كان عمدا.
amma dai ala kulli halin an yi ittifaki akan cewa wanda yake ya sha azumi Ramadan da mantuwa, to wannan ba zunubi a kansa, tunda dai da mantuwa ne, tunda hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam wanda yake mashhuri wajen malaman usul, wanda yake cewa rafa Allahu an ummatil hada'a wan nisyana, ko kuma a wata ruwaya rufi an ummatil hada'u wan nisyanu wa mastukrihu alaihi, cewa duk abin da al'umma suka bisa kuskure ko bisa mantuwa, to wannan an ɗauke musu cewa sun yi zunubi, ba magana zunubi, ba magana zunubi kenan. To shi yasa an yi ittifaki, dukkan malamai sun yi ittifaki kan cewa bai yi zunubi ba. Inda yake an samu bambancin shine wa'yansu sun ce sai ya rama, shine masabar Imam Malik, wasu ko sun ce a ba ma ramuwar a kansa. To inda yake ko da gangan ne ya sha azumin, to wannan ya yi zunubi. Wanda ya sha azumi da gangan wannan ya yi zunubi, don an ce ya zo cewa da a ce zai ta azumi iyaka rayuwarsa da ba zai rama azumin wannan rana ɗaya da ya sha da gangan ba. Wanda ya sha azumin Ramadan ɗaya da gangan, to ko da Tsawon rayuwarsa duk abin da ya rage gare shi kullum azumi zai dan ya rama wannan, to duk bai isa ya biya wannan azumin guda ɗaya da yake ta alfarmarsa ba. Shi yasa kenan ya yi zunubi, zunubi babba. To
وتجب عليه الكفارة بأحد ثلاثة أشياء.
wanda kuma yake ya sha azumi na Ramadan da gangan, da gangan ya sha azumi cikin Ramadan da gangan, to kafara na wajaba a kansa, wajibi ne ya kafara. Mu a masabar mu wato da kowane irin nau'in sha ya sha azumi da gangan to sai ya yi kafara. Kamar Shafi'awa su a wajensu wanda yake ya ci abinci da gangan ko ya sha ruwa masalan da gangan, to wannan sai ramuwa kawai, ba kafara, sai cewa ya yi zunubi. A wajensu kafarar ta keɓanta ne da wanda ya kusaci iyali ko ya fidda mani da gangan a cikin yinin Ramadan. Saboda wato abin da ya sabauta saɓani akan yaya za a yi tanƙihin manaɗi, yaya za a rairayo maratayar kafarar a hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam da aka rawaito cewa wani balaraban kawai ya zo gare shi yana kokawa, yana cewa ya halaka, ya halaka. Ita me ya faru? Ya ce waƙatu fi Ramarana ahali, na kusaci iyali na ne a cikin watan Ramadan. Ita to ka je kai kafara. To su Shafi'awa sai suka ce wannan hadisin zai nuna mana cewa ashe kenan kusatar iyali ko abin da yake kamar sa wato fidda mani da gangan shine kawai abin da zai wajabta kafara, amma cin abinci ko shan wani abu wannan ba zai wajabta kafara ba. Malikawa ko suka ce a'a, ai in aka tsaya aka dubo sai a gane cewa keta alfarman watan shine zai wajabta kafara, tunda yanda aka haramta kusatar iyali a cikin Ramadan haka aka haramta cin abinci, haka aka haramta shan ruwa ko duk wani abu ma irin wannan. To ashe kowanne bawaye a ciki ya keta alfarman watan kenan, sai ya zama kenan sai ya yi kafara. Waje ɗaya ne wato Malikawa ma suka ce a nan sai zama zai rama ne, shi ne wanda da gangan ya sada wani abu ga maƙogwaransa amma kafin abin ya kai cikinsa ya fitar da shi, to a wannan Malikawa ma sun tafkan cewa zai rama ne, ba kafara a kansa, domin sai abin da yake ya sadu da ciki shine yake wajabta kafara, ko kuma fitar mani ko kuma saduwa da iyali. To da hadi ana yin kafaran nan ko da ɗaya daga cikin abubuwa guda uku ala tahayiri. Ita wannan kafarar kafara ce wadda yake an baiwa bawa zaɓi a cikin duk wanda ya ɗauka ya a cikin ukun nan to ta isan masa. Kafara iri-iri ce. Akwai kafarar da yake ake ba da zaɓi, a ce ga abu ga abu, kowanne kai a ciki ya isar ma, kuma kai ne kana da dama kai duk wanda kake so, ko da kana da ikon kai ɗayan, in kai ɗayan ya isar ma. Akwai kafarar da za a ce a'a, dole kai kaza, sai dai in ba ka da ikon kazan to sannan kai kaza. Misali kama a kafarar zihari, wannan ci a jerantawa akai, ba ba da zaɓi akai ba. Fatariru raqabatin min qabli an yatamassa zalikum tu'azuna bi faman lam yajid fasiyamu shahrayn mutatabi'ain min qabli an yatamassa faman lam yastati fa id'amu 60 miskina. Anan kafarar an ba da an jeranta ne, ba ba da zaɓi ba. Dole in wanda ya zihari daga matarsa ya sami iko, wajibi ne a kansa ya ‘yanta bawa. Idan ya ce shi ba zai kafara nan da ‘yanta bawa ba, bara ya kafara da azumin wata 2, to azumin bai isa masa ba, dole sai ya ‘yanta bawan nan inda yana da iko. Wanda bai da iko kuma aka ce to ya azumin wata 2, dole ya azumin wata 2 nan. In ya ce ba a maimakon ya azumin wata 2 ba za ya ci da miskini 60, to a wannan halin bai isa masa ba. Wanda bai da ikon azumin wata 2 ne aka ce to ya ci da miskini 60. Wata kafara kuma sai ya zama a kawo wani abin a ce an ba da zaɓi, amma kuma wannan duk Idan ba a da iko a kai, to ga wani wanda za a yi, kamar misali kafarar rantsuwa. Kafarar rantsuwa sai da aka fara kawo abu guda uku aka ce a ɗaya daga ciki. Wannan an ba wa mutum zaɓi ya duk wanda yake so, amma idan ɗaya daga cikin ukun nan ba zai iya ba, to akwai na huɗu wanda zai kai zai yi. La yuwahizukum Allah billahi fi aymanikum walakin yuwahizukum bima aqadtum al-ayman fa kafaratu id'am asharati masakin min awsati ma tud'imuna ahlikum aw kiswatuhum aw tahriru raqaba faman lam yajid fa siyamu salasati ayyam. An faɗi kafarar rantsuwa ɗaya ne daga cikin abu uku. Abu uku aka faɗa, aka ce bawa ya zaɓi wanda yake so, ko ya ci da miskini 10, ko kuma ya tufatar da su, ko ya ‘yanta bawa. Ko da yana da ikon ‘yanta bawan, ya iya ci da miskini 10, ya iya tufatar da su kuma. Amma idan ɗaya daga cikin ukun nan bai da iko, to sai aka kawo na huɗu wanda shine zai shine ya azumin kwana 3. To wannan wato akwai tahayiri da tartibi a ciki. Akwai tahayiri, ba da zaɓi da farko, sannan kuma idan ɗaya daga ciki bai zo ba, ba zai yi ba, to akwai na huɗu wanda yake zuwa a makwafinsu. To wannan an samu tahayiri kenan da tartibi. To a nan kafarar azumi, shan azumi da gangan a bisa tahayiri ne, an ba da zaɓi. Wannan shine zancen da yake ya farin jaye, cewa an ba da zaɓi ne, duk wanda bawaye a ciki ya isar masa, illa iyaka wanda aka fara faɗa shine ya fi, shine
وهي إما إطعام 60 مسكينا.
Shine ko dai ya ci da miskini 60, ya ci da miskini 60.
كل واحد مد.
Kowane ɗaya daga cikin miskinin nan 60 ya ba shi mudun nabi, mudun irin mudun annabi sallallahu alaihi wasallama.
وهو أفضل.
To yin kafaran nan da ciyarwa ya fi, saboda ne koyaushe addinin musulunci yana dubo cewa kada a bar mutane da yunwa. Tsarin cewa a bar mutane da yunwa ba wai tsarin addini. Sa'annan aka ce ye kafara da ciyarwar nan ya fi ya ce baraye da azumi. Shi yasa malamai suka ce Yahaya ibn Yahaya al-Laisi al-Andalusi, almajirin Imam Malik, wata fatuwa da ya bayar ga ɗaya daga cikin sarakunan Andalus suka ce ba daidai ba ne, saboda shi wannan sarkin Andalus ya kusaci baiwarsa a yinin Ramadan, sai ya tara malamai ya ce ga abin da ya afku, me ya hukuncinsa, me suke ganin zai? Duk sauran suka ce to ai kai a matsayinka ko ka ci da miskini ko kuma ka yanta bawa. Shi ko Amni Haya sai ya ce a'a, ka je kai azumi, ka je kai azumin wata 2. Malaman nan suka tambayi Yahaya ibn Yahaya cewa ya ka ba da fatuwa bayan gaba ɗaya abin da aka ruwaito daga Imam Malik shine cewa yin kafara da ciyarwa ya fi daga yin kafara da azumi. Ya ce a to ani matsayinsa nake duba, yanzu wannan sarki, katon sarki kamar wannan na an ce ya ci da miskini 60, to me zai ji? Ai ba zai ji wani abu ba. Ita kafara an shar'anta ta ne don ta tsawatar, don ta tsawatar da bawa kai ya sake aiki maras kyau. To yanzu shi an ce ci da miskini 60 abu ne mai sauƙi a wajensa, ko an ce a bara ya wato ya ta biyan ya yanta bawa, yanta bawa ma abu ne mai sauƙi, sai ya iya yi gobe ma sake. Ya ce to ba dai ya ci da miskini 60 ba ne, a je a ba su abinci kawai. To amma yanzu in yi azumin wata 2 ai shi ma ya ji a jikinsa, gobe ba ya sake ba. To amma malamai sun gamu gaba ɗaya cewa wannan fatuwar ta Imam Yahaya ibn Yahaya Laisi al-Andalusi, wanda shi ya ruwayar Muwadda wadda ta fi shura a yanzu, cewa ƙaunin nasa rarrauna ne. Mutamadi ko da wanda yake sarki, zancen da za a dogara da shi, ko da sarki ko wani mawadaci ne kafara ta kama shi, to ya kafara da ciyarwar nan da ya tafi. Saboda to in ma goban ya sake yi shi kenan, almajirai sun sake samun wata dama. Dama abin da ake nufi kenan, abin da ake nufi kenan ya zamo ɗaya daga cikin abin da addini ya zo da shi kenan, cewa a ɗauke musu wahala.
Ko kuma ya yanta bawan shi kenan, shi ma abu ne wanda addini yake kwaɗaitarwa a kai. Falakta hamal Aqaba wa ma adare ka mal Aqaba, fakku raqaba, fakku raqaba aw amun fi yawmin zi masgabatin yatiman za maqraba aw miskinan za matraba. To ashe abubuwa ne guda biyu wanda musulunci yake kwaɗaitarwa a kai. Shi yasa ba wai za a dubo cewa shi a tsawatar da shi ɗin kawai ba, a'a, amfanin al'umma ma abin dubowa ne fiye da cewa ma a tsawatar da shi ɗin shi. To
أو صيام شهرين متتابعين.
Ko kuma ya azumin wata 2 a jere, ko ya zo da azumin wata 2 a jere, shine na biyu. To
أو عتق رقبة مؤمنة.
Ko kuma ya yanta bawa mummuna, ko ya yanta bawa a bawan nan wanda yake mummuni.
كاملة.
Wadda take mai cikakken bauta, amma banda wadda da can bawan
غير متألفة.
Mulaffaqatin, wato banda bawan da yake da can ya dabbara shi, ya ce ka je in na mutu ka zamo ɗa, to kuma dan ya sha azumin Ramadan da gangan ba ya ce zai yanta wannan ba. In ya yanta wannan bai isan masa ba, tunda daman wannan ya ɗora shi a hanyar yanci. Sai ya ɗauko wanda yake a cikin bauta sak, wanda bai kama wata hanya daga hanyoyin yanci ba. Hakanan bawansa wanda yake ya ɗaura masa fansa, ya ce bara ya yanta shi don ya kafara ta kama shi, to shi ma bai isan masa ba. Ya ce wa bawansa ka je in ka kawo abu kaza ka zamo ɗa, to kuma ya sha azumin Ramadan da gangan, ya ce to bara ma in yanta shi, ai shi kenan na huta ma, to wannan bai isa masa ba, tunda daman ya fara ɗora shi akan hanyar yanci. Sai ya samu bawansa wanda yake bawa sak. Hakanan wadda take Ummul waladarsa, bai wasu wadda har ta haihu da shi, kuma ko da ɗari tai da shi, wadda a hukuncinta a shari'a cewa aka yi da zarar ya mutu ta zamo ya. To a wannan hali yanzu ba ya ce bara ya yanta ta ba, a'a, tunda ta kama hanyar yanci dama, sai wadda take mai cikakken bauta. Hakanan kuma bawansa wanda yake ba duka ya mallaka ba, nan ya ce to bara ya yanta ragowar abin da ya mallaka, ko da abin da ya mallaka ya fi yawa, to duk dai bai isan masa ba. Sai wanda yake bawansa cikakken bauta, gaba ɗayansa bawa ne, kuma bai ɗora shi ko bai kama wata hanya ta samun yanci ba. To gaira mulaffaqatin, yancin nan ko kuma ita kanta kafarar kar ta zamo a tarawa. Ba ya ce masalan wannan bawan rabi ne ya mallaka, wannan ma rabi ne ya mallaka ba, ya ce to bara tunda ya mallaki rabin wannan, ya mallaki rabin wannan, bara ya haɗa ya yanta su, ya zamo kamar ya yanta bawa ɗaya. A'a, to wannan bai isan masa ba. Haka nan kuma ba ya ce bara ya yanta rabin bawa ba ya kuma azumin kwana 30, bai isan masa ba. In zai kafara da yanci, ya yanta bawan cikakke. In kuma zai kafara da azumin, to ya azumin kwana 60. Ba ya ce bara ya azumin kwana 30 ya ci da miskini 30, bai isan masa ba. A'a, ya ɗau ɗaya daga ciki ya gaba ɗaya. Dole ya ɗau ɗaya daga ciki ya gaba ɗaya, ya haɗa da wannan da wannan bai isan masa ba. To wadda take bawan ne ya zamo makubuci, ba mai aibi ba.
سليمة. لا تستحق بوجه.
Ya zamo ba mai aibi ba. Idan ya yanta wanda yake mai aibi, to bai isan masa ba. La tustahaqu, da ba za a tashe ta ba, wannan bawan ba za a iya karɓa daga hannunsa ba biwancin da wata fuska daga fuskoki, to sannan ne ya isa masa. Amma da zai zamo wanda bai riga ya mallake shi sak ba ne, saboda ko an yi ciniki akwai ragowar kwanukan zaɓi, ko ajalin da aka ɗauka na cewa akwai zaɓi duk bai gama hucewa ba, ko ba a gama tabbatar da cewa lafiyayye ne ba wannan da ya siyo, to duk wannan ba ya ‘yanta ba. Sai wanda yake an tabbatar da cewa lafiyayye ne sak. Kada ya yanta wanda yake gajiyayye ya haɗa shi da wahala. An ce yancin ake so, to amma kuma so da yawa wani idan ya zamo ya na ƙasa yana da yancin ma, sai ya zama kuma kamar an sake haɗa shi da wata wahalar ne.
Sai ya zama ta yi kamar an haɗa shi da wata wahalar ne. Shi yasa ya yanta wanda yake lafiyayye. To alhamdulillah. Itikafi daga ita kafa ko a kafa. A kafa shine asali, to aka yi ƙari ya koma ita kafa, wanda yake nufin lizimta. Ita kafa ya lizimci abu, ko a kafa alaihi, kamar na ƙur'ani fa ta wala qaumin ya akufuna, ana cewa a kafa ya akifu ko a kafa ya akufu, ko da ramma a murarin, ko fa'ala ya fulu ko fa'ala ya fi'lu, ko lan nabraha alaihi akifina, ko wanzur la ilahi kallazi zalta alaihi akifan. To a kafa lizimta kenan, lizimta kenan. To
نعم. وحقيقته
haƙiƙan li'itikafi,
اللبث في المسجد.
wato haƙiƙarsa shar'iyya a istilahin fiqihu abin da ake kira asalin dai kalmar wato lizimta.
نعم.
To amma a shari'a a ilimin fiqihun an ce litikafi to ana nufin allufsu, zama a masallaci da saboda ibada, don ibada,
في المسجد. نعم، للعبادة. على وجه مخصوص.
bisa fuska wadda take ta keɓantacciya. Wanda ya shiga masallaci don ya sallah ta farilla, wannan ya je masallaci ya zauna a masallacin ma don ibada, amma wannan zaman nasa ba sunansa li'itikafi ba, ba sunansa li'itikafi ba. Ko da yake akwai a malamai wanda suka ce shi ma wannan yana da damar niyyar li'itikafi tare da wannan zaman nasa. A masabar Imami Shafi, Allah dagare shi, wanda suka tafi kan cewa ƙarancin muddar li'itikafi ko da gwargwadon kifta ito mutum ya zauna a masallaci inda ya yi niyyar litikafi ya samu ladan litikafi, su a wajensa haka ya inganta, kamar yadda Shehu Nawawi ya kawo a Askaru, inda a wajen su litikafi yana yiwa ko da ba azumi. Mu a masaban mu ne aka ce da wasu masabobin kamar Hanafiyawa sun dace da mu a nan cewa litikafi baya yiwa ba azumi, dole litikafi sai ya haɗu da azumi. Amma Shafi'awa sun ce a koda ba azumi litikafi na yiwuwa, saboda a wajen su wato hadisin da aka ruwaito kan cewa la itikafa illa bi siyamin, sun ce hadisi ne wanda yake mauqufi, maganar Aisha ce Allah da gare ta, ba wai ta ruwaito daga Annabi ba. Mu ko muka ce hadisin ya zo mauqufi ya zo kuma marfu'i. Ka waƙafihi hadisu la itikaf illa bi saumin hujjatun lana yura bi waqafihi yaruddu sahabu Shafi'i jawabuna anhum subutu rafi'i, wanda shi Abdullahi ke faɗa Alfiyatul Usuli ko mu an da muka bayar da mu da Hanafiyawa cewa ya inganta cewa Sayyidatuna Aisha ta ruwaito wannan magana daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. To
وأقله يوم.
wa lailatu, shi yasa mu a wajenmu a masabar mu da Hanafiyawa ƙarancin muddar li'itikafi yini da dare, ƙasa da yini da dare li'itikafi bai isa ba, dole sai an yi azumi kuma an tafi da dare cikin ibada. To
وأكمله 10 أيام.
mafi cikan li'itikafi kwana 10, saboda Annabi sallallahu alaihi yana yin li'itikafi, yana yin li'itikafin kwana 10 ne, shi yasa mafi cikan li'itikafi kwana 10.
وهو من نوافل الخير.
Wa wannan wato nan wajen cewa mafi cikarsa kwana 10, to ko su ma Shafi'awan sun dace da mu, inda an samu saɓanin fahimta game da ƙarancin li'itikafin, ƙarancin muddar li'itikafin shine aka samu saɓanin fahimta. To wa huwa shi li'itikafi yana daga nafulfulin alheri, yana daga nafulfulin alheri, wato nafulfuli wanda suke sabauta wa bawa samun alheri mai yawa.
من نوافل الخير. وله أركان.
Shi litikafi yana da rukunai guda huɗu.
أربعة. الأول المعتكف.
Rukuni na farko, to shi kansa wanda zai li'itikafin shi ne rukuni na farko, shi wanda zai li'itikafin.
وهو كل مسلم
Shi ko mai yin litikafi shi ne dukkan musulmi wanda yake mai tamizi, ba sai lalle wanda ya balaga ba, ko da yaro ne in ya yi tamizi ya iya yin litikafi.
مميز.
ويصح من المرأة.
Shi yasa litikafi na inganta daga mace, mace mata iya yin litikafi, mata nan sallallahu alaihi wasallam sun yi litikafi a zamaninsa da bayansa.
والصبي.
Hakanan litikafi na inganta daga yaro ƙarami.
والرقيق.
Hakanan litikafi na inganta daga wanda yake bawa, ba sai wanda yake ɗa ba, wanda yake bawa ma idan mai gidansa ya masa izini ya yi litikafi.
الثاني.
Rukuni na biyu daga rukunan litikafi guda huɗu.
الصوم.
Azumi.
فلا يصح بدونه.
A litikafi baya inganta in ba azumi. Litikafi baya inganta ba tare da azumi ba, sai da azumi.
الثالث.
A rukuni na uku daga rukunan litikafi.
المعتكف فيه.
Gurin da za a yi litikafin a cikinsa.
وهو المسجد.
Shine masallaci.
ولا يصح في غيره.
A yin litikafi a wani masallaci bai inganta, saboda Ubangiji ya faɗi wa antum akifuna fil masajidi, cewa wajen litikafin ashe a masallaci ne, ba a yin litikafi a wani waje ba masallaci ba.
الرابع.
Rukuni na huɗu.
الاستمرار على عمل مخصوص.
Tabbata wanda yake litikafi ya zamo ya tabbata bisa aiki na musamman.
من العبادة.
Na daga ibada.
وهو الصلاة.
Ba kowa ayyukan ibada suna da yawa, amma ba kowanne ne aka ce mai litikafi ba. Kamar neman ilimi ibada ce babba, to amma kuma cewa aka yi ma shi wanda yake cikin litikafi kai ya tsaya neman ilimi a halin litikafin nan, a'a, ya ci gaba da sallah ta nafila, duk da cewa neman ilimi ala kulli halin ya fi sallan nafila lada, tunda an faru aini ne naman shi hukuncin sa faru aini, in faru kifaya ne kuma to akwai wanda ai daga malamai suka ce ya ma fi faru ainin lada, akwai wanda suka ce a'a, faru kifaya bai kai faru aini ba, amma dai gaba yake da sunna. To amma kuma a wannan halin aka ce a'a, ga irin ibadar da ake nema daga shi mai litikafi, ba ce zai yi kowace ibada ba.
وهو الصلاة.
A ibadar da ake nema daga mai litikafi wadda dole ya ci gaba da yinta ita ce ko dai sallah ko karatun Ƙur'ani ko ambatan Allah subhanahu wa ta'ala, wanda wannan ambatan Allah ya haɗa da kowane irin nau'i na ambatan Allah ko a salati da salami ga manzo sallallahu alaihi wasallam.
وقراءة القرآن. وذكر الله.
To
ويكره له أن يفعل غير هذه الثلاثة.
karahiya ne ga wanda yake litikafi ya aikata wani wa'annan abubba guda uku da aka ambata, sallah ko karatun Ƙur'ani ko ambatan Allah, ya ce zai shagalta da wani abu daga nau'o'in ibada.
مما هو عبادة.
Daga abin da yake ibada ne.
كالاشتغال بالعلم.
Kamar ya ce zai shagala da ilimi, kamar ya ce zai shagala da ilimi ko da tafsiri ne, ko da tafsiri ne, to kada ya ce zai shagala da shi.
وكتابة الكثير من القرآن.
Ko ya ce zai shagala da rubuta da yawa daga Ƙur'ani, in kaɗan ne aya ɗaya ko biyu wannan ba laifi, amma ya ce zai ta rubutawa ya shagalta da rubuta shi, wannan karahiya ne.
وأن يكون إماما راتبا.
Hakanan kuma karahiya ne shi mai litikafi ya zamo liman ratibi, mai litikafi ya zamo liman ratibi shi ma karahiya ne, saboda zai bayu zuwa cewa ya ringa sauya waje a masallacin. Kaga sanda zai mutane sallah ya je mihrabi, in kuma ya gama ai karahiya ne ya ci gaba da zama a mihrabin, dole ya tashi ya bar wajen ya koma wani waje, wanda ba haka aka fi so ga shi ne litikafi da an fi so ya zauna waje ɗaya kawai, ba abin da ya fuskanta sai ibadarsa kawai. To
وأن يرقى على سطح.
haka nan karahiya ne ga shi mai litikafi ya hau kan saman masallaci.
أو منارة.
Ko manara hasumayar masallaci.
وأن يعزي.
Hakanan karahiya ne wanda yake cikin litikafi ya fita don ya je ya gaisuwa mutuwa, ya je ya gaisuwar mutuwa.
أو يهنئ.
Ko ya je ya wani munna da wani abu, ya je ya masa munna da wani abu, to a shi ma dai karahiya ne.
وأن يعتكف غير مكفي.
Hakanan kuma karahiya ne bawa ya shiga wajen litikafi Alhali bai tanadin abin da zai ishe shi ba, don kada yana cikin litikafin ya buƙata zuwa kuma neman abin da yake buƙata. Shi yasa abin da ake nema daga wanda yake nufin litikafi ya zama duk abin da yake buƙata ya yi tanadinsa, inda in ya shiga litikafin nan zai fuskanci ibadar da ya shiga yi ne kawai, ba sai kuma yana litikafin yana tunanin ya za a yi kaza ko har ya nemi ya fito ma ƙoƙarin tabbatar da wannan abun ba, a'a.
ويستحب الاعتكاف في رمضان.
An so litikafi a watan Ramadan, wato daɗi bisa yadda aka ce duk shekara wakacin litikafi ne, amma son litikafin a watan Ramadan ya fi ƙarfi.
ويتأكد بالعشر الأخير منه.
A san litikafin kuma a watan Ramadan ya fi ƙarfafa a goman ƙarshe daga Ramadan ɗin. Yin san litikafin a goman ƙarshe na daga Ramadan ya fi ƙarfi. To,
نعم. ويبطل الاعتكاف
to litikafi yana ɓaci
بفعل الكبائر
da aikata kabira. Wanda yake litikafi in ya aikata zunubin da yake kabira, kamar yayi ƙarya ko wani abu kamar zina ko shagiya, to duk wannan litikafin nasa ya ɓaci.
كالزنا والشرب الخمر والكذب
Ko ƙarya, ya ƙarya yana litikafi, to litikafin nasa ya ɓaci.
والقذف
Ko ya ƙazaf ga muhsani ko muhsana.
وبالجماع.
Hakanan kuma litikafi na ɓaci idan ya kusaci mace yana cikin litikafin, ko da matarsa ce ko baiwarsa.
ومقدمته ومقدمته ومقدماته
Wa to haka nan litikafi na ɓaci da magabatan jima'i, kamar sumba kamar sumba da ko da daddare ne ko da rana, da in suka afku, ko da da daddare ne litikafi ya ɓaci.
كالقبلة ليلا أو نهارا.
Ba wai sai inda azumi ya ɓaci ne litikafin ya ɓaci ba, ko azumin bai ɓaci ba litikafin ya iya ɓaci, ya iya ɓaci. Inda duk azumi ya ɓaci litikafi ya ɓaci, amma ba iyaka nan ba ne litikafin yake ɓaci. To
على وجه الشهوة.
bisa fuskar sha'awa.
وبالحيض.
Haka nan kuma idan mace ce tana cikin litikafin sai jinin haila ya zo mata, to wannan litikafin nata ya ɓaci.
وبالعسل.
Haka nan kuma litikafi na ɓaci da sababin ci ko sha da rana, tunda an ce sharaɗin ingancin litikafi mu a masaban mu azumi, to wanda ko yake ya ɓata azuminsa to ya ɓata litikafin kenan.
والشرب بالنهار. وبالخروج من المسجد
Haka nan kuma litikafi na ɓaci da sababin fitowa daga masallaci in ba dan abin da yake ya shafi rayuwa ba
غير معيشة أو لغير حاجة الإنسان.
ko ba dan buƙatar mutum ba. In ya fito daga masallaci ba dan bawali ba, ba dan ya ci abinci ba, ba dan ya nemi abincin da zai ci ba, a'a, kawai dan ya hira da wani, to litikafin ya ɓaci. To alhamdulillah.
Ya yi kuma da musulunci ba tare da ya bai ta ba kawai ɗan.
Ya yi ta bisa cewa bai sani ba koko bai za a to ai cewa bai zata ba bai nuna cewa bai ɓaci ba. Bai nuna cewa bai ɓaci ba. To
Kuma yanayin kai abinci da mutum da safe wannan ba laifi, yanayin kai masa abinci
kamar a ringa kai masa kenan.
daga nan ya je masallacin ya aje masa kai masa.
A dama ai ba laifi, ai ba laifi inda wanda yake an masa izini ya shiga masallaci ne, ai masallaci kawai ya shiga. Don cewa ana kai masa, inda ya yi tanadin a kai masa ai shi kenan. Abin da aka ce dai shi ne an fi son kafin ya shiga wajen litikafin ya zamo ya yi tanadin duk abin da yake buƙata. Yasa in ya yi tanadin cewa a ringa kawo masa abincin ne, ai ya yi ba laifi a ciki.
Nace kamar taimakawa wani mutum haka, kana masallaci ne ya buƙaci a taimaka masa.
Haka.
Kamar motar ta
To ya nemi cewa a taimaka masa, idan an taimaka masa ba laifi, amma dai abin da ya fi ga mutane ya zama sun kiyaye daga wannan, saboda masallaci an faɗi cewa ba guri ba ne na yin irin wa'annan. Eh, ba waje ne na irin wannan ba, cewa aka mutum ko abinsa ne ya ɓata kai ya ce zai ci giya a masallaci, to kaga ballanta na har ya ce ma ai neman a taimaka masa zai yi. Eh, amma wato shi mai neman ba haka aka fi so gare shi ba. Ya kamata duk inda musulmi suke ya zama sun fidda hanyar da za a ringa irin wannan.
Amma ba a ce a cikin masallaci ba, ba a ce a cikin masallaci ba. Ba a cewa aka yi ayya fuskanci ibadarsa ba, ya tsaya hira da shi ba, ba ya tsaya hira da shi ba. Ya tsaya hira da shi ai sai ya bayi zuwa bacin da ita kafin nasa ko in haka ya
Ya aikata wannan abubuwan da aka
A'a, ai idan ya bakance shi to wajibi ne sai ya rama. Amma idan bai bakance shi ba, idan ya aikata haka da niyyar cewa ba za a ɓata li'itikafin, to wajibinsa ya rama. Amma idan ba da ganganci ya aikata ba, wato ba ya aikata da niyyar cewa ba za a ɓata li'itikafin ba, to wannan ba a cewa sai ya rama. Tunda litikafi yana cikin abubuwa guda bakwai ko shida wanda aka ce in mutum ya fara wajibi ne ya cika su, ko ba dama ya yanke. Shi yasa idan da gangan ne za a nemi shi cewa ya rama. Amma idan ba da gangan ba ne ba magana cewa ya rama. Idan ba da gangan ba ne, kamar ba ya tsara cewa ba za ya yi ƙarya don litikafin ya ɓaci ba ya huta. To idan haka ne wannan dole ana neman sa sai ya rama.
الله الرحمن الرحيم.
To babi na shida a cikin hajji, wato wanda yake shine rukuni na biyar daga cikin rukunan musulunci.
الحج.
An gina musulunci bisa rukunai guda biyar ne yanda aka sani. To kuma an yi daman da yake rukuni na farko ba kasafai ake maganarsa a littattafan fikihu ba, shi yasa ba a yi maganarsa a nan ba, tunda akwai littattafai na tauhidi wanda su ne suke bayani akan rukuni na farko. To amma mun yi bayani a littafin nan, an mana bayani akan rukuni na biyu wanda shine sallah, an yi bayani akan rukuni na uku wanda shine zakka, an yi akan na huɗu shine azumi, shi muka kare, illa iyaka da yake an riskar da li'itikafi da azumi. Bayan an kawo babin azumi an kawo babi guda ma, babi ne ma guda ba fasali ba akan li'itikafi. To yanzu saura rukuni ɗaya rage daga cikin rukunan musulunci guda biyar, shine hajji. To shi hajji wajibi ne a rayuwa sau ɗaya, sau ɗaya ne ake neman bawa ya zo da shi wannan, wato in ya zo da shi guda ɗaya to ya zo da rukunin da yake kansa na musulunci.
وهو واجب في العمر مرة.
Wanda zai zo da shi daga baya ya zama mustahabbi. Illa iyaka wanda yake ya samu dama ya je ya hajji bayan ya yi na farilla, ya iya yin wannan hajjin nasa da niyyar faru kifaya, tunda an ce duk kowace shekara wajibi ne akan musulmi.